Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ban Yi Zato Ba na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemon, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Satin da ɗaya aka kwance ɗinkin kuma ya yi kyau, ba wata matsala. Don haka ana gama kwancewa aka ba su sallama. Gida aka wuce da ita, aka yi mata masauki a ɓangaren Dada. Domin tuburewa ta yi wai ita ce za ta kula da takwararta. Ko da aka tuna mata da batun da ta yi na cewa ta yi laushi, yanzu ba za ta iya ɗaukan wani aiki ba, sai cewa ta yi waɗancan ta ga har guda biyu ne. Shi yasa ta zille, amma wannan kan ba mai hana ta wanke mami da yaranta. Da weekend ya zagayo aka yi taron suna. Dama tun satin da suka cika kwanakinsu 7 aka raɗa musu suna, inda suka ci sunan Umma da Babba, ana kiransa Hanif da Hanifa. Mami ta sha kyau ranar suna, ta yi ‘yar ƙiba sai walƙiya take domin gyara sosai da take yi mata. Sannu sannu ba ta hana zuwa, gashi har mami ta yi 40. Dada ta yi namijin ƙoƙari wurin gyara takwararta a ciki da bai, sai kamshi take fitarwa in dai ta gifta ka. Yaranta su ma sun yi kyau, masha Allah, abin su gwanin ban sha'awa. Hakim ganin har ta ƙara sati da gama wanka amma ba ta da niyyar dawowa, sai ya nufi ɓangaren Umma da batun dawowar. Abdulhakim, Dada ta ce sai sun yi wata 4 za su koma, zuwa lokacin ta ƙara samun lafiya kuma yaran sun soma ƙwari. Shiru ya yana nazarin zancen da Umma take rattabo mishi. Jinjina kai ya amsa, to yayi hakan, Allah ya kai mu lokacin lafiya. Amin yaro na. Ya tashi ya fice, bai ko kalli ƙofar Dada ba balle ya shiga ganin matarsa da yaran shi. Cikin ransa ya ƙudurta abin da zai yi, wanda ko ana so ko ba a so dole a dawo mishi da matarsa, tunda ai zaman ba addini ba ne. Ya ɗauki kwanaki 3 bai leƙa gidan ba, sai a na huɗun da daddare ya je. Sai da ya gama gaida iyayensa tare da yi musu bayani aiki ne ya riƙe shi, kuma sun gamsu da abin da ya ce. Falon Dada ya shiga, ba kowa cikin falon. Na haka a ɗakin da mami take ya nufa kai tsaye. Dab da zai shiga ɗakin ya jiyo maganar Dada tana mishi faɗa. Sannu isasshe ɗan gaske, uban Hassan. To dawo daga baya, ban yarje ma ka shiga ba. Dawowa ya rusuna ya ce, barka da dare Hajiya Dadanmu. Washe baki dai ta amsa, barka ka dai ɗan arziki. Ai manta ne in ce maka takwaran nawa yau tana a ɓangaren Firdausi. Tunda ta je hira bata dawo ba, ina ga a can za ta kwana. Miƙewa yana cewa, to bari in dubo su a can ɗin. To, ka ce ta zauna abinta sai gobe ta dawo. An gama Hajjaju. Yana fita ta kulle ɓangaren tana cewa, ja'iri, tafi can ka ga wayan. Ai sai na rama wa takwara ta share tan da kai na kwana 4 ba zuwa ba kiran waya. In ta kira ka ma sai ka ki ɗauka, ka sa yarinya kuka. To kai ma sai ka yi kukan gobe ba. Kai ma to sai ka yi kukan gobe, ai ba za ka ƙara ba. Washe gari suna break da take ba ta labarin yadda suka yi da Hakim. Dariya mami te ba tare da ta ce komai ba. Anya takwara kuwa ba gidan miji kike son komawa ba? Sai da ta kurbuti sannan ta ce, me kika yi ji na ce Dada? Yau na ga kamar ranki bai so ba da na hana mijinki ganin ki. Kama baki mami dai ta ce, yau ka ji min tsohuwa da iya laƙaba sharri da sanyin safiyar nan. Na isa na ja da hukuncin ki ne? Ai kowa na gidan nan a ƙarƙashin ikon ki yake, balle ni yar fititiya. Dariya jin daɗi Dada ta saki ta ce, a lalle aure ya sa takwara ta hankali. Allah ya miki albarka. Ta amsa da amin Hajiya Dadarun. Tana gama break da ta ce, ni na tafi in ɗan kwanta. To a fito lafiya Hajjaju. Allah ya sa. Tana nan zaune ta mai da hankalinta kan wani fim da ake haska a Zee World. Bata ji motsinsa ba sai ji ta yi an rungume ta ta baya. Kamshin turarensa ya hana ta ƙwalla ihu domin ta ji tsoro sosai. Princess, jiya ina ta kiran ki a waya kika ki ɗauka ko? Yaya kenan. Ni sau nawa na kira ka baka ɗauka ba. Abuwan sanyi na, kada ki ce za ki rama don Allah, ba dan ni ba. Zame jikinta ta tare da miƙewa ta shige ɗaki. Bayan ta yabi jikin shi duk a mace sakamakon irin kallon da take mishi. Ya san dole ya yi laifi. Tsaye bakin ƙofa ya harɗe hannuwansa a ƙirji ya zuba mata idanuwa yana kallon ta. Ita kam kai ta sauke, ta kasa ɗago ido ta kalle shi.
Takowa ya so ya zauna gefenta. Yana kallon ta. Cikin sarƙewar murya ta ce, "Yaya, dan Allah ni da fita kai daga ɗakin nan, jiyan da fa ka jiyan da ka rufe ni da ido, kada fa na kware." Mami na, ki yafe mini. A'a yaya, ni ba kai mun komai ba. In haka ne to tashi ki bi ni ɗaki na yanzu. In yi maka me? Sako zan baki. Yaya kenan, ai jiya ba yau ba. Ina da wayo na ras. Kunnen ta ya ja ya ce, "To tunda kin gano bakin zaren, to kawai tashi mu tafi. To ka je ka sanar da dadan mu tukunna." Ido ya zare ya ce, "Rufa min asiri mami na, ki ce in faɗa wa BBC kawai." Dariya ta sa ta ce, "Au, dadan ce BBC?" Yana dariya ya amsa, "A'a mami na, ke ce BBC to." Kau da fuskar ta yi tana murmushi. Yana shirin tashi ya kamo hannunta. Suka jiyo muryar Dada tana cewa, "I tana ciki, shiga yar nan." Kallon ƙofar suka yi suna sauraron su ga waye. Zainab ce ta shigo ɗauke da sallama. Ƙuri suka yi mata da idanu, an rasa wanda zai amsa mata sallamar daga cikinsu. Ƙarasowa ta ta ɗauki Hanif wanda yake bisa cinyar mami. Ta rungume shi. Ta dago ta dube ta ce, in za a yi soyayya don Allah a riƙa adana min yara, kada wata rana a jefar da su ba tare da an sani ba. Harara mami ta sakar mata ta ce, "To uwar kini bibi, tunda ke kika yi min haihuwar yaran ko?" Siririyar dariya Zainab ta sake ta ƙara rungume Hanif a jikinta. Idanuwanta na kan Hakim ta ce, "Ma Hakim, ka ce mamu mu ta daina min haka." Sosa sumar kansa yana murmushi, ya ki cewa komai. Da kallo mami ta bi su, ƙirjinta yana dukan uku uku. Mai Hakim kuma, me kenan Zainab take nufi da kalmar mai da ta sanya a sunan yaya? Maganar Zainab ta ji kusa da ita, "Mamanmu da mai Hakim a matsayin ma'aurata, ikon Allah kenan. Amma hakika ban yi zato ba. Sosai na shiga da mota sanda labarin auren ku ya iso min." Ta ja numfashi ta dafa mami tana cewa, "Oya, ba ni labari ta yaya hakan ta kasance." Tura hannunta ta daga jikinta ta ce, "In kin shaƙe ni na ji ƙamshin ƙiyoma, ai sai na faɗa miki ko?" Hakim ne ya miƙe ya jawo mami ya zaunar da ita. Ya kai bakinsa dab da kunnen ta ya ce, "Haba mami na, ya kike yin haka ne? Ko kin manta manzon Allah ya ce baƙonka annabinka, to karrama ta zaki ba binta da faɗa ba." Tura baki dai tana hararsa, inda Zainab take tsaye tana bin su da kallo cike da burgewa. Stool Zainab ta ja tare da zama a kai, ta harari mami ta ce, "Rabu da ita buroda. Ta ci gaba da yi min haka, wata rana ni ma zan rama ne in ta zo gidana." Kallon ta mami ta sosai sama da ƙasa, sai lokacin ta lura kamar tana da ciki saboda yadda ta ga ta ƙara haske. Ta yi kama da mai ciki. Zainab ta ce, "I kalle ni da kyau, ki gani, ni ma na kusa zama mama." Kau da kai mami ta yi cike da jin kunya. "Malama dai da jin kunya, ta ci gaba da nuna kishin naki mu ga ina zai tsaya." Nuna ta mami ta da yatsa ta murguɗa baki ta ce, "Wa ya ce miki kishi nake yi? To ni ban ga abin da zan miki kishi a nan ba." Tana nuna Hakim da baki. Rangwashi Hakim ya sakar mata a kai, ta saki kara tana sosa wurin. Zainab ta sa dariya sosai, cikin dariyar ta ce, "Mami manya, abin da tun haɗuwar mu da ke na farko na gano kishin Hakim mai tsanani a tare da ke, shi kuma tsantsan sanki da ƙaunar ke cikin idanuwansa, kalmominsa tare da dukkanin motsinsa soyayyar ki ce ke fita. Ya ilahi zai banda sharrufa, ni kan bana kishinsa sam, sai dai in ganin ki bai nuna miki gaskiya ba. Haka kika ce ko?" Shiru mami ta ta murmusa cike da tsokana ta ce, "To kai fa mai Hakim, me ka ce akan zance na?" Da sauri mami ta miƙe, Hakim ya maida ta da ƙarfi ta zauna ba shiri. Nuna ta Zainab ta soma yi cikin dariya take cewa, "Kin gani ko? Kin yarda kawai kina kishin Abdulhakim ɗinki sosai. An ƙi a yarda malama su ƙila ke kika samun kishin shi. Ba ita bace, Allah ne ya sa miki, don haka sai ki gode mishi da ya baki sirrin Abdulhakim jarumin jarumai. Mijinki na har abada, ba saki ba yaji ba kishiya." Dukan wasa ta kai mishi a ƙirji tana murmushin jin daɗi. Tafi Zainab ta yi musu tare da jinjina sannan ta ce, "Wallahi sanda na samu labarin auren ku na shiga ruɗani sosai. Amma da na tuna yadda kuke gudanar da mu'amalar ku cike da kula da ƙaunar juna irin ta ma'abota bege, sai na cire duk wani shakku, domin na san sai da aure tsakaninku sannan za ku zamo ma'aurata. Kuma haka Allah ya tsara abin nashi ya kasance." Mami ta ja numfashi ta ce, "Haka ne zancen kizi, Allah shi kaɗai yake da iko akan dukkan komi, sannan ya juya al'amuran duk yanda ya so.
Ba wanda ya isa ya ja da hukuncinsa. Duk suka yi shiru, kowa da abin da yake sakawa. Zuwa can Hakim ya ce, "Zainab, yaushe kika yi aure?" "Kimanin watanni 5 kenan, ko makwabta muke da ku, domin ina ga ranar da za ta haihu mun dawo duba jikin Yaya Amin. Ni da my hubby, sai na hange ku kana riƙe da ita kun shiga gida. To a ranar na so isowa gare ku, amma oga ya hana ni. Ya soma faɗa domin shi ma kishi gare shi kamar mami." Harara mami ta wulla mata, shi kan Hakim dariya yana ƙara rungume kafaɗun matarsa. Murmushi Zainab ta ci gaba da yi. Da ƙyar ya yarda washe gari in zo, to ko da na zo sai mai gadin ku yake sanar min da matar gidan tana asibiti. Bayan kwana 2 na kuma dawowa, sai aka sanar da ni kin haihu na sai na samu labarin kin haihu amma kina asibiti an miki CS. Na so zuwa duba ki lokacin, amma sai fargabar yadda za ku amshe ni ya hana ni zuwa, musamman in na haɗu da Dada. Dariya suka yi mata ganin yadda ta zara idanu wurin kiran sunan Dadan. Mami ta ce, "O su Dada dai an zagaye duniya da sunan faɗa." Dariya suka kuma sawa. To don samu labarin kina gida wanka sai na cire fargaba na zo. Kuma gashi cikin ikon Allah Dada bata gane ni ba. Kuma na samu tarba mai kyau wurin ku. Sai dai mamu mu ce ta nuna min halinta wanda na santa da shi tun gani na da ita na farko. Kin ga zai ki kiyaye ni fa. To, na bari madam mami mai kishin mijinta ta karasa cikin dariyar tsokana. Harara mami ta sakar mata ta ce, "Sai ki yi ai, so da ƙauna ke kawowa a yi kishin mutum." Haka ne ƙawalliya, ni ma kishin mijina nake yi sosai har ban so na ga yana yi wa mace dariya. Dariya Hakim yake musu na jin zantukansu. Gyara zama Zainab ta ce, "Hakim, mami, ku yi haƙuri akan rashin mutuncin da ya Amin ya yi muku. Hakika ban ji daɗi ba sam, sannan shi ma ya yi nadama, ya ce in ce ku yafe masa. Shaiɗan ne kawai ya yi ya ƙawata mishi hakan a cikin zuciyarsa. Yana neman afuwar ku. Muku rai da ya musamman ke mami wadda sanadin hakan sai da kika kwanta a asibiti. Hakim ya amsa, "Babu komai Zainab, a wurinmu komai ya wuce. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya." Hira suka ci gaba da yi cike da annashuwa, zuwa can suka fito falon Dada. Mami ta kawo kayan motsa baki ta cika gaban Zainab da shi. Dada ta fito tana hamma alamar yunwa take ji. Tana ganin Hakim zaune kusa da mami ta soma maka mishi harara. Miƙewa ya fice da sauri, ko gaishe da ita bai samu yayi ba don gudun kada ta kunyata shi gaban Zainab. Bayansa ta buɗe tsaki ta ce, "Aikin banza, jarababbe kawai." Mami ta haɗe fuska tana hararta. Aiko ta kawo mata bugu ta saurin gocewa. "Wato takwara ta ke ma saka mishi fuska kike yi ko? Ni kam Dada, dan Allah ki bari min haka. Me kika ji na ce to? Ai ko baki ce ba na gano komi. Son koma gidan mijin kike yi, gashi na ƙwayar idonki. To ki shirya, an jima da daddare ki wuce gidanku can ku karata. Yara ne, yara ne, in kika ɗauko musu magana ke ce shawuya, ba ruwan Dada a ciki. Iyakar ta rawa da juyi za ta yi na samun ƙaruwar wasu jikokin. Ke kan wallahi Dada kin ci sunanki BBC. Wannan zuba haka ba ko jan numfashi," ta ce da ita cike da jin haushi. "Uwarki Firdaus ce BBC ba ni ba, kin ji ko?" Dariya suka sa aiko ta balle da faɗa tare da tone-tonar rashin kunyar da suka yi mata kwanaki. Da sauri mami ta miƙe saba da Hanifa ta nufi hanyar fita daga falon tana cewa, "Zainab, ta so raka ki ki gaida su Umma." "Iya, tafi can, kuma daga yau kin gama kwanakinki a sahi na, ja'irar banza kawai." Suna ficewa Zainab ta dubi mami cike da dariya ta ce, "Kai, tsohuwar nan ta yi wallahi, ba ruwanta da ɓoye-ɓoye, ga abin dariya." Tsaki mami da za ta ce, "Wani irin yi ta yi a hakan? Mata sai jaraba da masifar tsiya, gashi ba ta mantuwa sam. Kai Allah, kai Allah, gidana zan koma in huta da bala'inta. Kawalliyata manya, ki ce dama dai da gaske kina son ki koma gidan mijin naki yadda Dada ta ce. Zai ke ma na ga alama jirgi ɗaya kwaso ku da Dada wurin iya taɓara." Dariya ta sa ta juya ta ce, "Ni kan bari in juya mu ci gaba da hira da Dada, don wallahi na samu ƙawa." Fusgo kafaɗar ta mami ta ya fusata ta ce, "Da Allah ni ki zo mu je ki gaisa da iyayena. Ki raba kanki da Dada uwar sharhi kamar 'yar jarida." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.